Wannan lokaci, da fatan muna lafiya. Wannan bidiyon na yanzu ci gaba ne game da wannan bidiyon da na yi na Near Wallet wanda muke mining na HOT token. So abin da ke faruwa shine dama na yi alƙawarin cewar za mu yi magana kuma yadda mutum zai boosting ɗin mining ɗinsa. Da wannan mun yadda ake register sa da komai, to yanzu za mu fara yadda ake shiga wallet ɗin da yadda ake boosting ɗinsa insha Allah. To yanzu za mu shiga, za mu koma kan Telegram ɗinmu. Yauwa, alhamdulillah, gashi idan ka danna dama ka yi register ka normal, za ka ga nan gurin gashi, misali Near Wallet ko Near Wallet, ga ta nan gurin, kowa zai riƙa ganin nashi. Idan ka shigo haka, yadda ake shiga, idan ka shigo haka za ka ga daidai nan gurin wannan ɗan menu ɗin nan. Ga wannan menu nan gurin, ko in ce maku gashi, in saka maku alamar sa, wannan menu ɗin nan shi mutum zai taɓa. Da zarar ka taɓa shi haka, za ka ga nan gurin gashi nan inda aka saka maka me, ga inda aka sa open wallet ko open Telegram wallet. Nan da aka sa open Telegram wallet, ina fatan kowa ya gani, bara mu saka mana shi. Gashi a nan gurin kun ga an saka maka me, open Telegram wallet, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa shi, kana taɓa shi zai baka haka. Kun ga da ka taɓa shi, bot ɗin ya fito maka da me, ga an sa an click to open wallet, sai ka taɓa nan open wallet ɗin nan. Sai ka taɓa nan gurin daidai wannan ƴar kibiyar. Ta nan mutum zai ta shiga, ba sai ka zo ka ta wannan ba. Daidai nan gurin gashi nan, sai ka taɓa nan gurin, shine za ka riƙa shiga wallet ɗinka directly. Gashi nan mun taɓa. Idan ka taɓa, yauwa, za ka ɗan jira yanzu zai buɗe. Gashi za ka jira, za ka ga ya buɗe. To da zarar ya buɗe, kun ga ga nawa ya riga ya yi me, ya cika. To sai ka taɓa shi, sai ka je ka yi claiming. Sai ka taɓa nan gurin, dama na ce wajen claiming ɗin ko ka taɓa nan gurin, bara in saka mana kibiyoyi ta inda ko ina za ka iya taɓawa ka zo ka claiming. Yauwa. Yau misali za ka iya taɓa nan ɗin kawai directly tunda ya cika ka claiming. Za kuma ka iya taɓa nan ma shi ma ka claiming, kuma sannan za ka iya taɓa nan gurin, wannan gurin. Kana taɓa nan gurin shi ma duk zai kai ka inda za ka je ka claiming. To bara na taɓa wajen ƴar ƙaramar kibiyar ta hot ɗin. Ga shi nan na taɓa shi, sai ka zo sai ka danna claiming ɗinka nan gurin. So gashi na danna claiming. Zan yi claiming ɗin nawa yanzu. In na claiming sai kuma nuna yadda ake sauran abubuwa sosai da sosai. Yauwa, to alhamdulillah, gashi claiming yayi lafiya ƙalau, kuna lafiya. Alhamdulillah. Gashi claiming yayi yanzu normal, successful yayi claiming. To kun gashi nan ya fara harbawa, ya fara tafiya. To za ku ga, amma misali zan nuna maku wata alama. Za ku ga nawa nan gurin gashi an saka mai 6 hours, nawa awa shida shida yake yi saboda na yi upgrading ɗinsa ya koma awa shida shida. To dama wannan za mu yi yanzu da kuma yadda ake boosting ɗinsa. So amma kafin nan mutum zai taɓa nan gurin nan inda aka saka alamar setting ɗin nan. Wannan alamar setting ɗin idan ka shigo kana kai, idan ka shigo ko da ba ka zo ɓangaren claim ba, za ka iya taɓa ɓangaren alamar setting. Sai ka zo sai ka taɓa shi haka. Sai ga nan gurin. Okay. Yauwa, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. Kai, subhanallah, ku diba kira ko ya shigo mun. Bismillah. Yauwa, idan ka zo in ka shigo nan gurin aka saka maka me, recovery inviter. Za ka taɓa shi. Misali in ka taɓa shi haka, za ga idan wanda ya gayyace ka ɗin yana nan ya hau, to shikenan, bai ba kuma sai ka zo sai ka updating, sai ka saka shi dan ya kai posting ɗin wannan wanda ya gayyace ka ɗin, sai kuma ka sa ya ka danna wannan bin ɗin nan. Misali me ake sakawa wajen wanda ya gayyace ka? Ko dai ka saka wannan, bara in saka muku, bara in yi baya. Yau bara in ɗan yi back kaɗan, yauwa, sai in ɗan ƙara back kaɗan. To idan ka tashi wannan wallet address ɗin shi za ka saka. Misali gashi nan gurin kun ga nawa an saka muku me, musawaliglobal.tg. Yanzu idan ni na gayyace ko za ka amfani nawa, kawai haka za ka rubuta a gurin. Kana saba wannan musawaliglobal.tg without space, sai ka saka shi a gurin, sai ka danna wannan bin ɗin, zai yi updating. Zai taimaka maka wajen naka ya riƙa gudu, shi ma nashi ya riƙa gudu. Shine amfanin referral code ɗin. To yanzu zan koma kan yadda ake boosting ɗinsa, yadda ake boosting ɗin. A yadda ake boosting ɗin gashi, ba wannan kibiyar zan sa ba. Yauwa. Idan muka zo yadda ake boosting ɗin nan gurin, nan gurin za mu taɓa shi ma, za mu ƙara komawa kan hot ɗin nan.
Idan muka koma kansa, zan sa mana wasu alamomi, gashi nan duka wanda za mu fito da su. Yauwa. Wannan kibiyar ta farko, gashi nan an saka maka alamar gas fee a gurin ko? To idan ka taɓa shi ɗin, na ga network ɗin kamar ya ɗan riƙe. Yauwa, gashi nan network ne ba ya ɗan samu matsala. To amma idan ka taɓa shi, bara ya ɗan dawo sai mu taɓa shi. Yauwa, gashi ya dawo, to sai ka taɓa nan ɗin nan. In ka taɓa shi haka, to kun ga abin da zai baku nan gurin. Zai baku waɗannan abubuwan duka. Ka yi following na Telegram da kaza da kaza da kaza. Duk idan ka yi following za su baka gas fee na kunnawa. Duk wanda ka yi following a gurin za ka ga sun saka ma gas fee na abin da za ka je ka kunna. To sai mu dawo abu na gaba kuma, yadda ake boosting ɗinsa kai tsaye. Ana boosting ne ta hanyoyi guda biyu. Ko dai ka ce ta hanyar na farko referral code ɗinka, ka ɗauko referral code ɗinka ka tura mutane su je su join, ko kuma ta wannan hanyar wanda shi dama boosting na gaskiya. Idan ka shigo ta wannan inda aka sa maka, gashi nan an saka maka boost. So za mu taɓa ɓangaren wannan boosting ɗin. Za mu taɓa shi. Wannan boosting ɗin na tsakiya shi za mu taɓa yanzu muyi bayani akan sa yadda ake yi. Gashi idan ka taɓa shi haka, idan ka zo wannan na farkon nan shine wanda zai ƙara maka adadin lokaci daga awa biyu biyu ya koma awa uku uku, sai kuma ya koma awa huɗu huɗu, ya koma awa sha biyu biyu. Wanda mun yi maganarsa a kai. Yanzu idan muka taɓa shi haka, za ga cewar gashi muna level 6 ko? Ok, muna level 4. Daga level 4 zuwa level 6. Nan gurin ga anan, wannan shine adadin abin da za su ɗauka idan za su yi maka boosting ɗinsu su matsar da kai daga ya koma daga awa shida shida ya koma awa sha biyu. Za su ɗauki hot guda huɗu. In ka yarda sai ka danna upgrade, to amma namu bai kai guda huɗu ba, sai mu ƙyale sa. To idan haka yanzu amma na kun ga awa shida shida yake yi, awa shida shida yake yi, ga nan claim every 6 hours. To daga nan in ka danna nan gurin zai koma duk awa sha biyu biyu za ka riƙa yin claiming. Sannan shi kuma in kai wannan shine za ka zamto sai kana da guda 10 shine za su yi maka boost ɗinsa ya koma awa sha biyu a 24 hours. To yanzu tunda wannan wanda kuma bai yi ba a yanzu, idan ka zo ga naka za su ce maka daga awa biyu biyu zai koma awa huɗu huɗu, shi kuma za su ɗauki 0.2 ne. Sannan kuma daga awa 3 zuwa awa 4 za su ɗauki 0.5 na shi hot ɗin da ka tara. Sannan daga awa 4 zuwa awa 6 za su ɗauki guda ɗaya. To haka tsarin yake. Yanzu bara mu tafi na gaba. Sai mu zo kan wannan wanda shi kuma shine na adadin abin da ake samu duk awa ɗaya. Kun ga misali a yanzu, yauwa, ina level 2, level 3, duk awa ɗaya ina samun 0.02 na hot. To yanzu idan ina so ya koma 0.025 a duk hours ɗaya, sai in danna wannan upgrade ɗin tunda na san ina da guda biyu a guda uku ɗigo, sai mu danna upgrade. Bara mu upgrade ɗinsa mu gani. Idan ka danna upgrade haka, za ka gashi nan yana upgrading, yana upgrading, yana upgrading, da ya kai 100% shikenan zai ce maka successful yayi. Eh. Yau gashi har yayi, ya riga yayi, sun cika maka yayi, gashi misali ya koma, sai kuma ka danna got, sai ka danna got ɗin nan. To yanzu ka ga misali mun tafi, sai kuma level na biyar wanda shi kuma za su ɗauki, okay, level na gaba shi kuma wanda in kana so shi kuma sai aka kun ga misali namu a nan gurin ya ƙare, ya tashi ya koma 1.6. To yanzu shi kuma zai koma maka 0.5, daga 0.5 25 zai koma 0.03 per hours duk awa ɗaya. In kana buƙatar shi kuma sai ka sa hot guda biyar sai ka upgrade. To yanzu bai kai hot guda biyar ba, to amma za mu ƙyale shi sai mu koma mu tafi na gaba. So sai wannan wood ɗin nan, shi kuma gashi yadda ake upgrade ɗinsa shi ma. Shi kuma gashi yanzu ina level 4. In kana buƙatar ka tafi level 5, level 5 shine za su baka times 2 da abin da kake samu a hours ɗaya. To abin da ake shi kuma za ka taɓa nan gurin, abin da za ka taɓa nan open mission ɗin nan. Idan ka taɓa shi open mission, ga yadda abubuwan nasu yake. Kun ga nan na kammala guda uku, guda uku nan, na huɗun nan ne kawai na rasa me yadda abin yake, na kasa har yanzu kuma na fa. Nan gurin na farko idan ka taɓa shi a nan gurin za su baka download application, za ka download ɗin application ɗin here. To idan ka ɗauko application ɗin shine muka ce za kuma ka yi copy ɗin seed phrase ɗinka na shi wannan mining ɗin da yake yi. Idan application ɗin ya gama buɗewa, to idan ka zo wajen open wallet sai ka danna input wallet, sai ka saka wannan Passphrase ɗin naka na wannan mining da yake a wannan application ɗin. Idan ka yi ka gama ta buɗe maka, za ga balance ɗinka na HOT da kake mining yi ma ya koma kan shi wannan wallet ɗin da ka sauke. To idan kai wannan, sai ka zo sai ka danna irin wannan alamar da take a nan gurin. Idan ka danna shi haka, sai ka zo sai ka danna nan gurin "I complete the mission". Kana danna "I complete the mission", shikenan, za su ƙara maka gudun abin da kake samu na NEAR ɗin. Sannan sai wannan, idan ka yi deposit ɗin abin da ya kai 0.5 NEAR, shi ma za ka zo sai ka shiga, sai ka yi masa, sai ka ce "I complete the mission" ɗin, shi ma za su yi maka wannan tick ɗin, za kuma su ƙara maka gudunsa. Sannan idan ka san ka yi referral ɗin mutum ɗaya ko sama da haka, wanda kuma ya kunna mining ɗin, shi ma sai ka zo sai ka danna, sai ka shiga irin wannan alamar, sai ka danna "I complete the mission" ɗin, shi ma za su ƙara maka gudunsa. So wannan shine a taƙaice. So wanda idan mutum ya ɗauko application ɗin, wannan application ɗin, bari nuna yadda za ka zo idan ka ɗauko application ɗin. To kafin ka buɗe, sai ka dawo kan wallet ɗinka da kake mining, sai ka zo kan nan gurin setting, nan gurin da nake nuna wannan setting ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi, za ka ga nan gurin ga an saka maka seed phrase ɗin nan, sai ka taɓa seed phrase. Kana taɓa seed phrase haka, kuma ga nan gurin za ka danna copy, za ka taɓa shi. In ka taɓa, ka yi copy kenan. In kai copy, shi kenan, sai ka je sai ka koma kan application da ka sauke. In ka sauke, sai ka shiga, maimakon ka shiga create wallet, sai ka sa input wallet, sai ka yi pasting ɗin wannan wallet ɗin naka. Idan kai pasting ɗin wannan private key ɗin, a ko in ce private seed ɗin, shi kenan, zai buɗe maka normal insha Allah. To wannan shine yadda ake ƙara gudun wannan mining ɗin cikin sauƙi da yadda ake shigo cikin sauƙi. Kar mutane su yi wasa da shi. Hasali ma ashe shi yanzu tsarinsa ya ba yadda muke tsammani cewar supply ɗinsa guda 44,000 ba ne. A shi kawai adadin kawai ana mining ɗinsa ne, supply ɗinsa na ƙaruwa. Ana mining ɗinsa, supply ɗinsa na ƙaruwa. Kowa ya ƙoƙari ya ga ya tara sosai. Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kowa da kowa fata alkhairi da fatan nasara a rayuwa.